Allah sarki rayuwa! Wato kuna ji, kuna yi, muna jin daɗi. Wato almusulma fa kwanan nan za ta canja ragama, kuma kwanan nan za ta nuna Ukraine cewa ita ba Rasha bace. Kwanan nan za ta nuna Ukraine cewa ita fa ba Rasha bace, kuma kwanan nan za a ga yadda hare-haren Jamhuriyar Musulunci zai shiga cikin Ukraine a nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wato Ukraine, saboda ta ga tana ɗan samun nasara kaɗan kaɗan da Rasha, tana ɗan samun nasara kaɗan kaɗan, makamanta suna shiga suna dawowa, to yanzu ta kai ta kawo, ta kai wa jiragen kasuwancin Jamhuriyar Musulunci hari, ta kai mai hari a kan teku, kuma ta jikkatar da jirgin, har mutum ɗaya ya yi shahada a wannan jirgin. Amma kun san me Jamhuriyar Musulunci ta ce mata? Jamhuriyar Musulunci ta jawo ƙasar Ukraine kunne sosai, ta ce mata idan ta sake ko kuma ta sake faɗan irin wannan, ta sake kai mata hare-hare a jiragenta na kasuwanci wanda yake can ɓangaren Europe, wanda yake tsakaninsu da Rasha, ta kai hari har ta notar da shi, to ta tabbatar da cewa za ta haɗu da fushin da bata taɓa tunanin za ta haɗu da shi ba. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ƙasar Ukraine ta samu umarni ne daga ƙasar mamaya. Ƙasar mamaya ce ta bata umarnin cewa ga jirgin Iran nan na kasuwanci a wannan baki, a wannan tekun na tsakanin Rasha da Ukraine, ita kuma Ukraine ta kai masa hari. Wannan shine karo na farko kuma shine na ƙarshe inda Jamhuriyar Musulunci take cewa idan zaki biyo maganganun ƙasar mamaya, to ki tabbatar da cewa yadda muka mai da ƙasar mamaya, muka kakkarya hannayenta, muka kakkarya hannayen ƙasar American, suka rasa yadda za mu yi da mu, suka rasa yadda za su yi da mu, to mu fa za mu nuna muku cewa ku za mu tabbatar muku da cewa za mu kai muku mugayen hare-haren da sai kun san da cewa mu ba ƙasar Rasha ba ce. A baya idan muka zo muna gaya muku cewa fa ƙarfin Rasha daban, ƙarfin Iran daban, mutane gani suke yi ma kamar nauyin yaƙin gabaki ɗaya Rasha ce take ɗauka da China. To amma gashi nan yanzu za a fara wasan. Ta ce ta yi mata na farko, tana ja mata kunne, idan ta sake na biyu to za ta nuna mata ita ba Rasha bace, za ta sassaƙe duk wani hannayenta, kuma za ta kai hari har duk inda take so ta kai, za ta kai hari a cikin Ukraine. Idan kuma ƙarya ne ta ce ta sake kai mata hari, wannan shine na farko, kuma ta san ta samu umarni ne daga ƙasar mamaya, to ta je ta duba ƙasar mamayan ya take. Idan kuma ta ƙara fa, to za ta kawo ƙarshen gabaki ɗaya. Kun ga ƙasar Ukraine tana son ta shigo kenan. Idan ƙasar Ukraine kuma ta shigo, daman ba abin da ya rage sai ƙara shi ne. Idan ta shigo ta ƙarasar da ita fa, to Iran ina ganin a cikin kwana ɗaya za ta ƙarar da ita. A inda Rasha a shekara 5 bata ƙara ƙarar da ita ba, wallahi a sati ɗaya sai ta kakkaɓe duk wani hanyarta, duk wani guraren makamanta da guraren harba makamanta da guraren ta kera makamai. Ni na tabbatar da Jamhuriyar Musulunci sai ta lalata shi baki ɗaya. Amma wasa farin girki, ta ja mata kunne. A ka'ida na Musulunci, idan ka min laifi ɗaya zan maka warning, kar ka ƙara. To Jamhuriyar Musulunci ta yi mata warning, ta ce kuma idan ta ƙara to za ta nuna mata fa ita ba Rasha bace. Za ta tabbatar mata da cewa fa Jamhuriyar Musuluncin Jamhuriyar Musulunci ce wacce ta zama gagara badau, aka haɗa baki da kafirai, aka haɗa baki da munafukan musulmai, aka haɗa baki da munafukan makota, aka haɗa baki aka kasa kai ta hari. Yau ta kai ta kawo, kwana 2 ƙasar America tana ta tunanin ina za ta hara, babu hanya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
To alhamdulillah jama'a, ɓoyayyen abu ya fito fili wanda mu ba musamman da shi ba, duk da dai mun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ta san da shi kuma ta san me ake taku akai. A yau ɗin muka ga shugaban ƙasar America, wato Trump, ya fito ya tabbatar da cewa shirye-shirye da suke yi wajen kutse da za su yi Jamhuriyar Musulunci a dakatar da shi. Shirye-shiryen da suke wajen kutse da za su yi da miliyoyin sojoji da kuma miliyoyin haɗin kan munafukan musulmai da kuma su ma sojojinsu ɗin, wannan manya-manyan bataliyoyin da ana tunanin cewa sama da miliyan 2 zuwa miliyan 3 ne aka shirya dakaru banda na ƙasa-ƙasa, wanda ya ce a dakatar da shi ba yanzu ba. Sannan kuma duk wani shiri da ake yi ma a dakatar da shi, a maida shi gida. A duk wasu makamai da wasu abubuwan da ake yi a dakatar, a maida gida, a maida gida, sannan a samu yanda za a yi a zauna da Jamhuriyar Musulunci, sun dakatar ga baki ɗaya. Shi yasa muke gaya muku cewa daidai lokacin da wa'annan mutanen suka ɗauki hankalin duniya da kai hare-hare ta sama, ta ƙasa, ta ina, da ɗauki hankali da Kuwait ne, Qatar ne, ina ne, akwai wani ɓangaren da kuma suke wani mummunan shiri wanda suka fara jarrabawa kuma suka ga babu riba. Mun kawo muku bidiyon yadda sojojin American Delta Force suka yi ƙoƙarin shiga, aka tayar da su, aka kama su. Watan Trump ya fito ya yi wannan bayanan ne da cewa a yanzu suna da matsaloli da dama a yankin Middle East, ba ma a yankin Middle East ba gabaki ɗaya, amma duniya gaba ɗaya. Sun ce suna da matsalar abubuwan kariya Da kuma na'urorin sadarwa masu haɗa connecting ko makami yana zuwa ko kuma gashi wani shiri, suna da wannan ƙarancin. Sannan ya ƙara da cewa idan kuma muka jarraba shiga ta ƙasar nan, na farko ba mu da kyakkyawan abubuwan kariya da kuma abubuwan connecting, wato abubuwan da zai dinga haɗa ka kai ka tsaya nan ka bi, wato dai ba sai bayanan sirri ko kuma na'urorin bayanan sirrin su da an riga an ɓata. Abu na uku kuma shine idan Jamhuriyar Musulunci ta tashi mai da martani fa, duka rijiyoyin man su da yake Middle East gabaki ɗaya, kai ba ma wanda yake Middle East ba, wanda yake duniya gabaki ɗaya, Jamhuriyar Musulunci sai ta lalata shi. Sannan duka base base ɗinsu da yake Middle East gabaki ɗaya, ba ma wanda yake Middle East gabaki ɗaya ba, wanda yake duniya har Afirka, saboda a bayanan sirri an tabbatar da cewa hari mai ƙarfi na gaba Jamhuriyar Musulunci za ta fara da duk wani abin da ya shafi American, ko da ko yana Afirka ne. Abu na uku kuma sannan irin matsin lamba da suke samu a gida, musamman a majalisa, yanda ake sa Trump a gaba, ake cewa daga fara wannan yaƙin an yi asarar kuɗaɗe kuma an yi asarar makamai sama da 10,000. Makamai sama da 10,000 aka yi asarar shi, kuma babu wani riba da aka samu a yaƙin. Idan na ce makamai 10,000, wato a ciki makaman ne da jiragen yaƙi ne, da jiragen yaƙi wanda aka da jirage marasa matuki ne, da missile ne, da jiragen sama na yaƙi ne, da kuma jiragen ruwa na yaƙi ne, da kuma fanni fanni na makamai waɗanda ake ji da su masu miliyoyin kuɗi. Kuma a cikin wannan makaman fa, kowane guda ɗaya idan ka ji kuɗinsa ya raba makamin Jamhuriyar Musulunci tsada sama da 100, kowane makami guda ɗaya. Amma ga baki ɗaya an yi asarar ɗinsu ba, an yi asarar su, babu wani achieving da ake, sai wani ƙarfi da Jamhuriyar Musulunci take da kuma ragargazar su da take yi take samun nasara a kansu. Sannan kuma abu na uku shine ya tabbatar da cewa duk haɗin kan da za a yi fa, Jamhuriyar Musulunci kar take kallon su, kuma tana da abu na huɗu, tana da inda za ta kama su su rasa yanda za su shaƙe kansu. Tun suna ƙoƙarin rasa Middle East, kadarorinsu na Middle East, sannan kuma ga 'yan ƙasa da yanzu wa'annan ƙasashen irin su Jordan, su Kuwait da Qatar sun fara fitowa zanga-zangar ƙin jinin sojojin ƙasar America, wasu ma suna ba da bayanan sirri. To yau idan aka ce ga baki ɗaya wa'annan talakawan ƙasashen gabaki ɗaya ba a samu haɗin kansu ba, sun haɗe kansu wajen mara Jamhuriyar Musulunci baya, to su kuma sarakunan me za su iya yi? Sannan kun ga ƙarfin American ana neman a jefar da shi a yankin Middle East gabaki ɗaya. Sannan ba za bayan an jefar da shi, za a bi ta ne kuma a dinga raka ta, ƙarshe sai an kai ta ƙasa gabaki ɗaya. To sai ya ce a dakatar da shi sai nan gaba a san yadda za a yi a yi sulhu da Jamhuriyar Musulunci, a da a zauna teburin sulhu, kuma sulhu na gaskiya. Jamhuriyar Musulunci ta ce ƙarya ne, yanzu aka fara, yanzu aka fara. Yanzu kuma gashi abin ya sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi. Ga kuma ƙasar mamayar yanzu, shi dai Trump yanzu ne ma yake ya janye kansa. In ma zuwa za a yi a markaɗe ƙasar mamaya, a markaɗe. In ma zuwa za a yi a yi dugu-dugu da ita, a yi dugu-dugu da ita. Duk abin da ya je, duk inda suke so su je su auna din, sun riga sun auna, abin babu nasara. Wato Jamhuriyar Musulunci ta zama kadangaren bakin tulu, a dake ta a fasa ruwa, a ƙyale ta kuma ta ɓata ruwa, ta ko ta ina babu riba. To Allah sa mu dace, Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su ga baki ɗaya. Alusuwa ga kafin Allah ne, wallahi ƙaryan mutum sai dai Allah. Wato jama'a, yau zan yi bayani akan yankin West Bank ne, garuruwan su Nablus da dai sauran garuruwan da ƙasar mamaya ta sa shi a gaba kuma take mamaya na yankin West Bank na Falastin kenan, na Gaza. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya mun kawo muku bidiyon wato shehin malamin nan, wato Sheikh Muhammad Faruk Ramadan, wanda aka zo za a ƙwace gonarsa, ya yi ƙoƙari ya warce bindiga ya kashe sojoji guda biyu, wanda daga baya kuma shi ma a kashe shi. Wato tun daga nan, tun daga wannan abin da ya faru na ƙasar mamaya fa, yanzu ta ɗauko gadan-gadan kora da kuma ƙwace dukiyoyin mutane a yankin West Bank. Duk da dai yankin West Bank akwai abubuwa da yawa wanda suka wuce a baya. Asali ma da idan na ga abu yana samun su, ba na ma fitowa in yi magana, saboda na riga na gaya, mun gaya muku halin su da kuma yanayin su da yan Gaza, mun gaya muku. Duk da dai za mu iya cewa wata jarabta ce wacce Allah yake nuna musu a yanzu, amma dai da yake musulmai ne, ya kamata mu musu addu'an kariya. Kuma a yanzu ƙasar mamaya kawai ba ta da wani aiki in banda bi tana ƙwace dabbobi da kuma gonakai da kuma gidajen yankin mutanen West Bank kenan na Falastin. Ba ta da aiki tun da aka yi wannan kisan. Yanzu kawai sai ta zo gari. Kuma abin da zai ba ku mamaki, idan ta zo gari ɗin ba 'yan sandan ta sa ko sojojinta ba. Akwai yankuna da dama na ƙasar mamaya inda ta mamaye, to su ne matasa ne gayu ake ba bindigu. Kawai sai a zo a ce gaye ya zaɓi inda yake so, ya zaɓi gidan da yake so, ko kuma ka zaɓi gonar da kake so, ko kuma ka zaɓi gonakin da kake so.
Kana cewa kana so, to an ƙwace a hannun Bafalastine, an bashi kenan. In gida ne haka, in sun ga dama su rusa, in ko ba su ga dama ba, ka fito da kayayyakinka ka fita ka ba su gurin, sannan su yi ta matsawa. Yanzu abin da yake faruwa a West Bank kenan, gabaki ɗaya yankin West Bank, garuruwan nan su Nablus da sauran garuruwan nan gabaki ɗaya, abin da ƙasar mamaya take yi kenan. Irin wannan abin fa a yanzu haka shi take yi a Jordan, irin wannan abin kuma tana kwatanta irin shi kuma a Lebanon a yanzu haka. A yanzu haka kenan, daidai lokacin da hankalin duniya ya ɗauke akan wancan yaƙe-yaƙen kuma, amma wa'annan ƙasashen ba su tsaya sun yi magana akan irin wannan cin zalin. Kuma kana magana za a kashe ka ko a kama ka. In ka kai shekara 100 sai sun kama ka. In dai ka kai shekara 100, ko mace ko namiji, sun kama. Kuna ganin yadda suke duka, suke sara, suke waya, haka kawai, haka kawai suke yi. Duk da mutanen wasu muna ina da bambancin saɓani akan yan Gaza, da sun haɗa kansu a yanzu, da yanzu Allah kaɗai ya san yanzu irin yadda suka zama, za a iya cewa ma za su iya samun nasara akan ƙasar mamaya.
Rashin haɗin kansu shi ya jawo ga baki ɗaya ga 'yan Gazzan suna ruwa, su ma kuma ga su suna ruwa. Da lokacin dama da su ake haɗa baki ake zuwa suna nuna dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza. Wani bayanan sirri, wani lokaci ma sojojin uniform ɗin ƙasar mamaya ake ba su sa su je su dinga nuna lungu da saƙo. Duk wani bayanan sirri da zaka ƙasar mamaya ta kai hari a yankin Gaza kenan, ko yankin Khan Yunus, ko kuma yankin garuruwa, to akwai sa hannunsu. Mun kawo muku bidiyoyin irinsu. Amma yanzu gashi nan yan Gaza an gama da su, su kuma yanzu gashi nan irin abin da ƙasar mamaya take so ta yi a Gazan ya gagara, shi ake zuwa ake yi musu. Shi yasa Bayahude in dai ka bi shi ya gama amfani da kai, to kai ma ba zai barka ba, kai ma ba zai barka ba. Amma ba wai na kawo ba ne dan a ƙi su ko kuma wai a musu addu'an Allah ya kawo musu ɗauki. Yanzu dai gashi babu ƙasar da ta kare su, babu wata ƙasa da ta hana wannan abin, kuma yi ake yi. Gayu za a sa, akwai yan daba yan ƙasar mamaya, su ake ba bindigu ko goroki, idan kai magana su kashe ka a gaban sojojin nasu, kuma sojojin naku su kama su kashe ka. Idan gida ne da kai, idan mota ce da kai, idan shanu ne da kai, idan awaki ne da kai. Yanzu abin da suke yi, abin da suka ga dama suke yi. Sai ka ce ba sa hangon masifa da take tunkarar su. Da sun san masifa da take tunkarar su, wallahi azim, dan dai Allah ya riga batar musu kwalwa ne, da koma za su yi su yi shiru. Su suna mamaya, har yanzu gani suke in sun mamaye, sun mamaye har duniya ta tashi. Ba san cewa akwai uwa jamhuriyar musulunci tana kallon su ba, kuma su ma tana yi musu target, tana kallon su. Bai san cewa wannan yaƙin duniyan da ake yi ga baki ɗaya musulmai suka dare biyun nan ba, ban san da cewa akan wannan ƙasar ce. Duk wani yaƙi da za ku ga ana yin shi a nan yankin Middle East ɗin, to akan wannan ƙasar ce Palestine, da masu santa da wanda ba sa santa duka. Kuma duk musulman duniya da kaga sun ware kashi biyu, sun ware gida biyu, to duka akan wannan ƙasar ce gabaki ɗaya. To yanzu dai gashi nan mamaye suke, suna kashewa, kana gani kana kuka kana ihu. Su kuma 'yan Gaza sai aka yi musu harin bam a kashe 20 30, 20 30. Amma a daidai wannan lokacin waɗanda suke wannan abun fa su ne aka samu haɗin kan Larabawan da kuma munafukan musulman da kuma duniyan suke kare su. Duk yaƙin nan saboda a kare su ne su yi abin da suka ga dama. Shi kuma Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Na rantse da girman Allah, ku gama ni tausaya muku nake yi ma lokacin da za a juyo kanku, kuma nan take guri kusa. Kuma na tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci ta zuba muku ido ne domin ku gane izinarku, ku gane cewa munafurci ba abin yi ba ne, ku gane cewa da kun haɗa kanku da Allah kaɗai san inda za a kai ku, kamar abin da yake faruwa a Labanan kenan. Da sun haɗa kansu a wannan lokacin da aka fara yaƙin 7 October ɗin nan, da wallahi azin ƙasar mamaya sai ta ƙasar Palestine sai ta yi nasara akan ƙasar mamaya, duk da suke yawan makamai. Amma rashin haɗin kan da munafurci, kaga munafiki, kaga duk inda aka ce mutum ya san sirrinka, zai ba da bayanan sirrinka, to duk wani rashin ci gaba na rayuwanka to yana tare da shi. Yau da kansu a haɗe yake, ƙarƙashin ramin ƙarƙashin ƙasa su za su kera, su za su yi komai, da har yanzu ba a isa a samu nasara a kansu ba. Amma da yake su munafukai ne, an ware su gefe ma su je su faɗa, an bar su su ta rayuwarsu, wannan rushe-rushen da wannan kashe-kashen su duk ba a musu ba. To yanzu gashi nan an dawo kansu gadan-gadan, babu gida, ba dukiya, idan kuma kai magana a kashe ka. Allah kare su, Allah tsare su. Ku ci gaba da
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kira ga al'ummar Najeriya, musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki a gurin marasa lafiya da ke Saudiya, don Allah don Annabi ku shiga hannu 100% sosai, domin yadda wasu ƙasashe suke wulaƙanta mutanenmu na Najeriya a wa'annan asibitotuwa, wanda ƙaramin abu ya fara har na yadda na amince a mun operation domin samun sauƙin ciki na. Yanzu gashi guri biyu kenan aka banni, wanda ba mai kula da ni kenan, babu wanda yake kula da ni ko yake iya kula da yadda nake faɗi da tashi a wannan guri. Ina roƙo al'umma, muna Makka, ina Makka, Ba nesa ba ne da asibitin da.
Wato jama'a, zan so na yi bayani akan bidiyon wannan bawan Allah, wato Umar Arkalla, da ya rashin lafiya kuma ya ce aka yi masa tiyata har guda biyu, tiyata har guda biyu a lokaci ɗaya, inda ya kawo complaint cewa ba a kula shi ba, a kula shi ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Wato ina so ku gane, mutanen mu 'yan Najeriya, ko kuma in ce 'yan Afirka gabaki ɗaya, yanayin tsarin asibitocin ƙasashen Larabawa fa daban yake da irin namu na gida. Yanayin tsarinsa daban yake da namu na gida. Duk yanda kake ganin cewa kana da kuɗi ko kuma kana da jama'a fa, daga zaran ka shiga asibitin garin nan fa sai abin da likitoci suka yi da kai. Wannan aje a tara maka mutane akan gadon ka ɗin nan, biyar a nan, shida a nan, 10 a nan fa, nan ba za a taɓa yin haka ba. Nan ba za a taɓa yin haka ba. Kuma in ka ga 'yan ƙasan nan, wato mutanen ƙasar nan, ba su baka kulawa da ta dace a kai ba. Kulawa za a baka, za a baka magani, a baka komai. To yanayin aikin ka shi yake jawo ma kaga kai kawai kai kaman ba a kula da kai ba. Yanzu kaman Umar Akalla da ya ce an mai tiyata, ku kanku kun san a Najeriya ko tiyata aka yi ma, ƙarya ne a zuwa ɗauki wani abun ko abinci ko kuma abun kulawa a baka shi a wannan lokacin. Wani ma sai yayi kwana 4, wani ma yana jin ƙishirwa kamar ta kashe shi, amma ba za a bashi ruwan nan ba. Barantana kuma a zo kan abinci, barantana kuma a zo kan abinci a ce yau an maka tiyata za a baka wannan. Musamman shi da ya zo kuma musamman shi da ya zo dan umara. Kuma sannan abin da zan gaya muku cewa asibitin Saudiya ga baki ɗaya, ku je ku duba ku gani, ƙarya ne ka je asibiti ka ga ɗan ƙasa, ɗan ƙasa a wannan asibitin a ce ko ina su ne. Na rantse da girman Allah, ya ka shiga asibiti ka je ka tadda Pakistanai, Sudanai, yan Indiya, yan Bangladesh, su ne ga baki ɗaya. Idan ka ga Balarabe ɗan ƙasa, to yana nan shi ne da asibitin, ko kuma shi ne yake karɓan magani, yake rubuta suna sannan ya tura musu. Sannan kuma duk inda aka ce maka wannan jinsin daban-daban ne, to ta iya yiwuwa shi ya kula da jinsinsa, musamman in ya ga yaransa zai iya kula da shi. Kuma su da suka yi maka wannan abin a wannan lokacin, da a ce wani naka zai zo wannan gurin ga gaya mai an ma kaza, an ma kaza, an ma kaza, ya je ya ɗauka, ya je ya kai gun midir ɗin nan nasu, wannan Balaraban, ya ce ga mara lafiya can an yi banza da shi, an yi waye da shi, an yi waye da shi, wallahi waya zai ɗauka kawai ya buga, sai kaga yadda za wannan likitocin, in Pakistan ne, sai kaga yadda za su zo kanka da yawa. Mutanen mu har yanzu ba su gane yanayin ƙasashen Larabawa ba. Yanayin ƙasashen Larabawa, wani abubuwan ya mu ya mu baki mu muke cutan kanmu, muke ɗaura Larabawan ga baki ɗaya, ya mu ya mu. Saboda shi Balarabe bai kai a yanda ya kasarsa take, bai kai shi ya je ya kula da kai ma, amma yana da kuɗin da zai je ya ɗauko ƙurarrun likitoci. Wani lokaci kuma ƙurarrun likitocin nan suna da bambancin jinsi da kuma bambancin yare a tattare da su. Yau da kai a zuwanka da kai asibitin nan a ce akwai Hausawa a cikin asibitin, na rantse da Allah sai kaga bambancin da kai baka gansa ba. Kuma sannan yanayin kulawa daban-daban ne. Wani lokaci kai abincin da za a baka ma ba ma irin wanda ka sani ba ne. Dole sai ka samu wanda ka zo da, a ce lokacin da ka zo asibitin nan ka zo da wani abokinka ko kuma wani dan uwanka wanda ya san komai a garin nan, shi zai iya mi kai da kanka in ka ce ban san, ba na son kaza, ba ka son kaza, kai da kanka, shi da kanka zai iya zuwa ya duba maka. Amma na farko baka zo da kowa ba, ko kuma wanda ka zo da su din sun tafi sun barka, ba tsaya sun duba kulawarka ba. Su kuma wanda ka zo ka samu a asibitin ba yaranka suke ji ba, ban san me kake ji ba. Sannan ko da yaranka suke ji din, su ba damuwar su ba ne, in dai ba midir din su ne ya musu magana akan ka ba. Shi kuma midir yana can yana kula da wasu harkokin, kai kuma kana buƙatar haka. Za a yi ta yin banza banza da kai ba gane ba. Amma da a ce ka zo da yaranka ko kuma akwai yaranka a ciki, ni na tabbatar da cewa da sai ka samu kulawa da tafi wannan kulawar. Sannan kuma ina kira ga masu zuwa umara, musamman in ka san ka girmanta ko kuma kana da irin wannan babban jikin, to in dai aka ce maka wannan lokacin zafi ne a ƙasar nan, to ka guji zuwa umara, ka bari sai lokacin sanyi. In dai an ce ma canjin waida, saboda zafin da ake a wannan ƙasar, na rantse da Allah rabin rabin shi ba a yi a Najeriya. Kun ga duk zafin da ake yi a Najeriya, to zafin da ake yi a nan ƙasar rabin rabin shi ba a yi. Su kansu 'yan ƙasar wani lokaci ba sa fitowa sai dare yayi. In kuma sun fito, mota AC, gida AC, gurin aiki AC. To kai kuma kai da ka je umara kullum kana ɗaukin cewa bari in je in yi umara, bari in je ziyara, bari in je, ka tashi ka ɗauki zafin ranan nan kai, akwai cututtukan da suna nan a kwance a jikinka baka san da su ba, ba su ba taso ba. Kuma a gida da za ka yi irin wannan alƙallan ga baki ɗaya ba za su taɓa tasowa ba. Saboda mi? Saboda yanayin zafi daban da gida da yanayin zafi a nan daban. Amma kana zuwa nan kana ɗaukin zan je umara, zan je ziyara, zan je ina, zan je ina, kai ne kana ta dukan ƙirji, ka tafi da gudu nan, ka je da gudu nan. Wannan zafin, ga zafin dutse, ga zafin ƙasa, idan ya zo ya buge ka, ya buge ka, lokacin da in ya kwantar da kai, idan baka yi wasa ba ma sai ka yi ta rayuwarka, kai baka sani ba, kai da kanka je kashe kanka.
Kuma sannan yanayin kula da kake gani, musamman kai da ka zo aikin umara, kai da kanka ka zo kanka, ba wai gwamnatin Najeriya ce ta ɗauko ka ba. Da a ce yan aikin haji ne, ka je ka binciki masu aikin haji, wasu wanda ake kula da su, likitocinsu daban, asibitinsu, abincinsu. Amma kai da ka zo aikin umara naka na kanka, alakefin ka zo, ba wanne ya ɗauko ka ba, gwamnatin Najeriya ba. Babu yadda za a yi ka ce gwamnatin Najeriya ko kuma wata ta kula da kai, babu yadda za a yi. Dole kai ne za ka kula da kanka da ya mutanen da ka zo ka samu a gurin. To ina so ku gane cewa a nan ƙasar da wuya ka zo asibiti ka samu Larabawa zalla ko ina, zai yi wahala, zai yi wahala. Duka yamu yamu ne. Mu kuma wannan hasadan da wannan bakin cikin, daman jinsin mu ka riga ka sani. Idan ka zo ka samu jinsin ka, zai kula da kai. Idan kuma ka zo baka samu jinsin ka ba, dole sai ka ga irin wannan rashin kulawan. Amma a lokacin da a ce ka yi ƙoƙari ko kuma wani naka ya je ya samu midir ɗin nan, Balaraba nan ya mai magana, wallahi zai iya turo duk yanda ake kula da kai. Su abun kunya ne ma su zo ba su kula da kai ba. Wannan shine. Sannan sai bidiyo na biyu da zan yi shi akan mutanen da suke ta maganganu akan Larabawa, suna kaza, suna kaza, suna kaza. Zan yi shi kashi na biyu. Allah.
To sannan muna maka addu'ar Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya sa Allah ba ka fa, Allah ya baka lafiya, Allah ya sauƙi, kuma Allah ya sa maka ƙarfin jikinka ko kuma yanda ka zo Saudiya lafiya, Allah mai da ka gida lafiya. Allah ya sa.